Kwanan nan akwai koke-koke da aka yi ta yi, wanda za ku ga media wasu na ta maganganu, wasu waƙa ne aka yi wanda yake da ɗauke da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai yaban sai ta kai matakin da an wuce matakin da annabi yake, an kai matakin Allah, wanda waƙar cika take da ba ma annabi girma tawa ta Allah. Sannan matsayin Allah da matsayin manzon Allah ai ba ɗaya ba ne. Shi annabi sunan shi wa bawa, ko ba haka ba? Shi yasa ya ce subhanallazi asra, sai ce bi abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi, ko ba haka ba? Kaga ya nuna matsayin annabi matsayi ne na bawansa, shi kuma Allah matsayi ne nawa? Kenan idan zaka yabi manzon Allah baka bukatan sai ka ɗauko girman Allah ka bashi sannan yabo zai kai yabo. To sai aka zo aka ce wasu sun zo sun ce annabi ne zai ba su, annabi ne zai biya musu buƙata, annabi ne zai kaza. Waƙa tana nan tana yawo. Ni waƙa ma saboda ni ka san ni waƙa ta jahilci ban fiye son sauraron shi ba, da na fahimci akwai jahilci a ciki sai na dakata. Kuma shirka ce cike da waƙa. Shi yasa annabi yake gaya ma mutane sahabbansa, ya ce kar ku kuzuzuta ni kaman yadda nasara suka kuzuzuta Isa dan Maryam. Yanzu irin yadda nasara suka kuzuzuta Isa dan Maryam, wani matsayi suka kai shi? Ba matsayin Allah ba? Annabi ya ce kar ku mun haka, sai ya ce ni ɗin nan da kuke gani bawan Allah ne ko manzon Allah. Wani idan ka zo kai wannan magana malami ya fahimce ka sai ya ce to shi fa yanzu kan ya fahimci faɗa kake da annabi. A'a, shi bai fahimci cewa ya kamata ya duba ya gani ba wanda yake azabtawa sai wa annabi. Baya iya azabta ka. Wa yake ba da lafiya? Annabi bai baka lafiya, in ma zai baka lafiya sai da izinin wa? Wani zuwa ya zo ya ce ma manzon Allah ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so in kai ma ka so. Annabi ya ce kar ka ƙara, ce ma sha Allahu summa wa shi'ita. Wato nan in ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, kaga ya haɗa Allah da annabi ta fuskan matsayi kenan. Wato in ka so shi ma Allah ya so kenan, in annabi bai so ba Allah shi ma wa. Wanda lamarin Ubangiji daban yake da na bawa. An bayyanta? To sai aka zo aka samu wa'innan suna waƙoƙi, wani yayi waƙa wannan ma ya hau. Sai ya zamana yanzu za ka ga mutane suna waƙoƙi amma ba sa sani ilimi. Shi fa annabi ba kaman kowa ba ne. In za ka yi magana akan annabi to ana buƙatan sai kana da ilimi ma za ka yi magana akan annabi. In za ka yi waƙa akan annabi ba kowa ba ne ko zai wuce zai bushi iska ko ya zo ya kama waƙe manzon Allah. A'a, in za ka waƙe manzon Allah sai ka zauna a gaban malamai sun baka mizanin da za ka yi amfani da shi da lafaza. Dan ta iya yiwuwa ka ɗauko wani lafazi kana ganin yabo ne amma kaskanci ne ga manzon Allah. Ko ba haka ba? To kaga ashe masu ilimi ake buƙata. Sai yau aka waye gari kowa ma dan wuyu ma yana iya zuwa yabi manzon Allah. Ya zo ya ta yadda yake yaban sarkin garin su yana wasa shi, haka zai yabi manzon Allah. Kaga wannan ai jahilci ne. Barna ne mai girma jama'a, barna ne mai girma. Ba abu ne wanda a'a za a ce mutane za su yi, a'a abu ne wanda ake buƙata. Ba wai matsalar nan ya fara yanzu ba ne, ta jima da faruwa. Dan ka je ka duba duk waƙoƙin masu yaban manzon Allah zaka je ka tadda akwai shirka da yawa a cikinsa. Matsayin wanda in annabi zai dawo sai ya yi faɗa da su. Don kun fahimci abin da kyau? Yanzu ko irin mai alburda da ya zo yana ta waƙa ya ce ya akramal akramina ya man aluzu bihi, malamai suka ce wannan shirka ne. Ya man aluzu, wanda zaka fake da shi, ai Allah ake fakewa da shi. Shi manzo Allah dan aika ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To in ka zo kai magana sai ka ga mutane sun taso. Akwai wa bege ne yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dama wanda zaka zo ka gansu akwai tsarki a cikin su, akwai girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kula da matsayinsa, akwai aje shi a matsayin da yake na manzo. Amma ka ɗauko matsayin Allah ka bashi ka ce annabi shi zai kaza shi zai kaza, wanda duka aikin waye? Aikin Allah ne. To saboda haka muna da nasiha zuwa ga irin wa'innan mawaka su tuba ga Allah. Sannan idan za su yi waƙa kar kawai mutum ya je kawai ya ga ya je zai waƙa kawai ya rubuta abin da ya ga dama. Annabi ba kamar sarkin garin ku ba ne. Annabi da kake ganin shi yin magana akan sa wallahi sai an shirya. Imamu Malik rahmatullahi alaihi in zai zo ya karantar da hadisin manzon Allah wallahi sai yayi alaula. Baya iya zuwa ya karanta hadisi na manzon Allah sai yayi alaula. Wallahi an ce akwai sadda yana zaune yana karantar da hadisin manzon Allah, kunama ta cije shi so shurin masaki yana zaune ya kasa tashi saboda girmama hadisin manzon Allah.
Kai ko yanzu kai kana ta magana wai kai masoyin annabi ne, yanzu nan kaga in kaga yanzu nan za a neme ka a rasa. Soyayya ma ta ƙarya, mutane sun ma kasa min sunnonin annabi, sunnonin annabi kawai ta asuwaki ma mun kasa ɗabbakawa, bare ma ka zo sauran abubuwa. An magana ka ce to buɗe masoya manzo Allah, ta ina ka zama masoyi manzo Allah? Kai dai kana ta ƙoƙari dai. An bayyance abin da kyau. Irin wayannan muna nasiha zuwa gare su. Madadin yanzu ka samu lada ka yaba annabi, sai Allah ya kama ka a lahira. Saboda duk sadda ka ɗauki matsayin Allah ka ba ma wani, to yanzu rikici kake nema da Allah. Shi yasa ai annabi Isa in ya tashi ran kiyama Allah zai tambaye sa, anta qulta lin nasi takhiduni wa ummiya me ilahaini min dunillah? Yanzu kai ne ka gaya ma mutane so kuke ku haɗa rikici tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam kafi ya bar duniya sai ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, ga kabari na nan, in na mutu ya Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunki abin bauta. Kaje ka ga aikin da haramai suke game da kabarin manzon Allah, yadda ake ɗaukan matakai saboda mutane yan hujumi suna nan da yawa. To saboda haka a wannan mataki annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsarkaka daga son zuciya. Sannan ya ce allamahu me